أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akramakallahu, masu tambayoyi kamar haka. Na farko ya ce, ko in ce ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da kusanci. Tambaya ta ita ce, ina son ƙiyamun laili, amma masallatai da suke kusa da mu, wato masallatai ne wanda ba irin namu ba, masallatai ne na 'yan izala. Sannan shin malam, in zauna in yi sallah a gida in yi ta maimaita ƙulhuwallahu ƙafa uku ya fi min, ko kuma in je masallacinsu?" Wannan shine tambaya ta farko. Wata bayar Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. To wannan yar uwa da ta yi tambaya dangane da sallah wanda yake, na san ba sallan farilla take tambaya ba, tana tambayan sallah ne kila ko na tahajjudi da sauransu da sauran nawafil, ta yi shi a gida ko kuma ta je masallaci. Sannan kuma masallatan 'yan izala ne, ya kamata ta je ne ko kuma yaya za a yi? To kafin mu zo kan masallaci na 'yan ɗariƙa ne ko na 'yan izala, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa a cikin hadisi yana cewa: "La tamna'u ima Allahi masajidallahi." Kar ku hana bayin Allah, waɗannan matan bayin Allah, kar ku hana su zuwa masallaci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi sai ya ce: "Wa buyutuhunna khairul lahunna." Gidajensu shi yafi musu alkhairi. Mace ta yi sallah a cikin gidanta, in ji annabi Muhammadu, shi yafi mata alkhairi da ta tashi ta je wani masallaci ko na 'yan ɗariƙa ko na 'yan izala. Sallah a cikin gidanta ya fi mata alkhairi. Manzo Allah ya ce in ma har sai za su fita, to wal yukhrijna tafalat, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce su fita kar su sa turare, kar kuma su sa kayan banza. To ya rage wa wannan mata masu zuwa sallah, da wani irin kaya kuke zuwa? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, kwalliya ake gadawa a tafi aje ana fesa turare da sauransu. To idan mace za ta yi sa kayan banza, sannan kuma za ta fesa turare, haramun ne ta fita daga gidanta ta je masallaci. Ba mu ce duka masu zuwa tahajjudi mata muna zargin su ba, amma kuma ana samun waɗansu waɗanda halayensu ba hali ne mai kyau ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna, a ibada kuma a Ramadana me aka fi so? Ba alkhairi ba, mafi alkhairi? To ta yi sallan a gida shi yafi mata. Sannan akwai hadisi wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yana faɗa: "Salatul mar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fi hujriha." Mace ta yi sallah a cikin gidanta, ya ce shine mafi alkhairi akan yadda kowane ta misali ta nemi wani ɗaki, in ji annabi, a cikin gidan ta yi sallah, ya fi a ce ta yi sallah a cikin gidan gaba ɗaya. Sannan manzo Allah ya ce: "Wa salatuha fi makhda'iha afdalu min salatiha fi baitiha." A cikin ɗakin ta ma ta samu wani ɗan kwararo gefe guda ta tare ita kaɗai ta yi sallanta, manzo Allah ya ce ta yafi ta yi sallah a cikin ɗakin. So kaga manzo Allah ya tashi daga ma'ana gida ya fi mata masallaci, an gani? Sannan cikin ɗaki ya fi mata cikin gida, sannan a cikin ɗakin wani ɗan gefe da za ta takure ya fi mata cikin ɗakin, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan duk yana gwada mata in dai alkhairi take nema, mafi alkhairi take nema, to ta yi sallah a cikin gidanta shine mafi alkhairi, musamman wannan zamani da ba mu da aminci. Domin wannan zamanin ni na tabbatar dukkan mu mun yaƙini ya fi lalacewa sama da zamanin sahabban annabi. Alaisa sahihan? Ya fi zamani. To Nana Aisha a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, Nana Aisha take cewa: "Laura a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ra'aina lamana'ahunna minal masajidi." Da annabi ya ga abin da muka gani na irin abin da mata suke yi, inji Nana Aisha, ta ce da ya hana mata zuwa masallaci. To kaga in Nana Aisha ta faɗa haka, ni na tabbatar zamanin sun nan ai anka wa daharu wa adiyabu min zamanina, ya fi fitowa tas akan zamaninmu. To da haka mace ta yi sallah a cikin gidanta bisa waɗannan dalilai shine mafi alkhairi, gidanta ya fi alkhairi. Shin Wanda suka yi sallah a wajen sallan su bai yi ba. In sun fita da kyakkyawan niyya suka yi sallah, sallan su yayi, sallan su yayi. Amma in kuma ta zauna a cikin gidanta ta yi, to wannan kuma shi yafi alkhairi. Sai ɓangaren tambayan ta na biyu, za ta je masallacin yan izala? In ki ɗariƙa ce, kar ki je masallacin yan izala, la hasha wa kalla. Musamman ga hadisan da aka ce alkhairi ya fi ki yi a cikin gidanki, to ki zauna a cikin gidanki ki. In har ya kama dole kina so ki fita masallacin, to ki tafi masallaci waɗanda yake wanda kika yadda da kyan aƙidarsu da ingancin aƙidarsu, 'yan ɗariƙa, sai ki je can ki sallah. Amma masallacin izala, la, kar ki je ki sallah a ciki. Wannan shine amsa insha Allah.
Na'am, akarmakalla, sai wannan suna cewa, akarmakallahu, akwai groups da aka bubbuɗe da sunanka kuma ana zagin bayan Allah waliyai. Menene matsayarka akai, kuma ka san da su groups din?
Bismillah. Akwai lallai wannan complaint din ya zo min daga bakin yan uwa da yawa. Groups da aka buɗe da sunana, banda wanda wane ne kane Shamal Kabir, yawa, akwai wani mai suna na Abul Fati Bauchi ko? To shi kadai wannan group din zan iya cewa kusan shi ne ma yanzu nake ji daga bakin su. Shi ma page ne ba group ba, amma da wani page da za ku gani, da wani group da za ku gani da sunan Abul Fati Miskin, to ba nawa ba ne. Ta iya yiwuwa masoya ne suka buɗe, ta iya yiwuwa makiya ne suka buɗe dan su isar da wani saƙon su, amma bani da alaka da shi, ban san shi ba, lamin qaribin wala min ba'idin. Groups ɗin da na san, ko in ce pejikan da na san suna yawan sa karatuttukan mu, in peji ne mai sunana, guda ɗaya ne, Abul Futuhati wal Barakati Athani, wannan kenan. Sai kuma pejin Mu'assasatul Anwar, wanda admin ɗinsa yanzu na san ma yana ɗaukan wannan karatun. Sai pejin Alfirasa, na san shi ma yana ɗaukan wannan karatun yanzu, haka ne. Sai pejin Sayyid Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Sayyidu Sakalaini, wani peji mai kaman suna haka. Su ne kaɗai na san pejikan da kuma groups waɗanda na san na, amma duk wani wanda aka gani ba wannan ba, to ban san da shi ba. Da aka yan uwa sun ga wani abubuwa ma, kar su zaci da gani ne, kar su zaci da gani ne. Bani da alaka da shi, ban san shi ba, ban san ma me yake gudana a ciki ba, wallahi ban san ma me yake gudana a ciki ba. Allah ya taimake mu.
Amin, amin. Na'am, sai wannan ya ce, "Assalam Maulana, tambaya ta, mutum ne yana da yawan sha'awa, ko akwai waɗansu addu'o'i da zai yi ya ɗan rage? A tashi lafiya."
A mutum mai yawan sha'awa, babban kafin kai addu'a kai aure, kafin kai addu'a kai aure. Wannan magana haka take, ana ta daɗa maimaitawa. Yan uwa ku yi haƙuri, shine kawai manzo Allah aka yi faɗa, ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba, wanda ya samu dama, falyatazawwaj, yayi aure, fa innahu aghaddu lil basari. Aure shine abin da zai kulle mai idanunsa, ba zai dinga leke-leke ba, yana zamantowa wagilu mai shiga gurin da ba a kira shi ba. Aure zai toshe mai wannan, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, kuma zai kiyaye mai al'auransa. Duk wannan sha'awar da kake, kai aure. In baka da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai azumi, kai ta azumi. Faman lam yastati fa alaihi bisiyam, wanda bayi da dama sai yi ta azumi. Wannan Ramadana in ta shige, maza maza ka dora da sitti Shawwal. Bayan ya shige, alal akalla duk bayan kwana ɗaya ka dinga yi, kwana ɗaya kana shan ruwa, kwana ɗaya kana yin azumi na Annabi Dawuda. In ba za ka iya ba, alal akalla Litinin da Alhamis. Wannan suna da matuƙar amfani, kada ya dinga shige ka. Amma wannan yana da matuƙar amfani wa matasa. Yan uwana, a daure a yi aure, kar ku dinga zama haka kawai. Malam kullun sai hamma, kai ne a bakin titi, in an zo an ga misali mace za ta shige, a ce ai kallo haramun ne, ka ce wallahi tallahi sai na kalla ko so ɗaya, ka ce bari ba wa ido, wannan duk haramun ne. Da haka kowa ya tabbatar ya daure ya yi aure. Sannan addu'o'i kuma suna nan da dama, musamman mu in ka duba cikin littattafanmu na ɗariƙa, kamar musamman da yake cikin Ahzabu wa Aurad na Shehu Tijjani, ya kawo wannan abin yana rage ƙarfin sha'awa ƙwarai da gaske, yana rage ƙarfin sha'awa. Yawan lizimtan Alƙur'ani yana rage ƙarfin sha'awa. Amma fa ka sani, ko da azumi da ake cewa ka dinga yi, kana yin azumi, azumin saboda a bisa takaniyar in ka duba abin shine saboda wani abu ne da zai shige ka. Wannan abin in ya shige ka kuma dole zai danna sha'awar, shine yunwa da kishin ruwa. Amma daga ran da ka sha ruwa kuma ka ƙoshi, ka ji ka dam, sai ka ji kuma ka fara tunanin to yanzu shi kuma ya za a ba shi haƙinsa ɗayan ɓangaren. So kaga wannan kuskure ne. Abin da ya kamata ka yi shine da wurwuri Ka daure ka yi aure, a rage buri. Kar ka ce maybe wanda yake in kai dan uwana ne wanda muke zaune cikin birane, to ka nemi yar birnin, yar daidai talaka, yar uwanmu ka aura. In kuma misali ka fito daga wani karkara ne ko wani ƙauye, to ka yi haƙuri ka koma garin ku can ka nema. Kar ka ce sai wadda ka ganta ta ci taliya ta yi fes da shinkafa da wake ka ce ita kake so, tunda ka san mustawa ku ba ɗaya ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya, in ji Bahaushe. Akwai kafa'a sosai. To irin waɗannan abubuwan yana da kyau a lura da su. Amma dai babban shawara, addu'o'i da za a yi, kai ta azumi bayan Ramadana ya shige, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, in ba hali kenan. In kuma da hali, duk kankantansa, to ka daure ka yi aure, aula wa ahsan, insha Allah.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Bayan haka ina da tambaya kan azumi da wasu suke ɗauka ba su ga wata ba, wasu kuma sai sun gani da idansu. Menene gaskiyar lamari?
Wanda suke ɗaukan azumi ba su ga wata ba, an samu wannan saɓani da yawa, yana nan da ɗaɗɗan saɓani ne, musamman mu a ƙasanmu nan Najeriya. Amma abin da mu muke tafiya a kai da malamanmu yanda suke tafiya a kai shine azumi idan an samu shugaba adali na musulunci ya fito ya ce an ga wata, to ko da ba mu ga watan ba, mu za mu ɗauki azumi. Wannan shine abin da mu muka fahimta daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sharaɗin sai an ga wata ne, sai a ce Allah ya ji kan makaho, shi kuma ya zai kaga ashe ba zai taɓa yin azumi ba kenan. Da Allah yake faɗa, fa man shahida minkum shara falyasumhu. Allah fa man shahida ɗin nan ba ana nufin shahida na na gani ba, a'a, Allah ya kawo ka a raye, wannan azumin gashi ya zo, sai wani Ramadana ya zo, idan shahatta Ramadana, ka zo wannan azumin, ba na nufin sai ka gani ba, ma'ana ka zamanto shahidun, yanzu da kai za a yi. In an zo an ce maka an ga wata, to shikenan sai ka ɗauki azumi. Abu mafi ƙarfi gaba bayan wannan wanda ya fito da komai ƙwarara, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara mana wannan abin a aikace cikin sunnarsa da kuma a bayanance cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗa, an zo an gaya mai wasu gashi sun ga wata, manzo Allah kuma ya ɗauki cewan sun ga wata, kuma Annabi ya ce a tashi da azumi. To kaga wannan mu ya ishe mu dalili. Amma waɗanda suka ce su sai sun gani, to watakila suna nan da tarin dalilansu, muna musu fatan alkhairi. Amma abin da ya inganta mu a wajenmu shine me? Shine kawai in an ce an gani daga adali kuma shugaba ya tabbatar an gani, to shikenan a ɗauki azumi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Na'am, akramakallah, sai tambaya ta ƙarshe daga Ahmad Tijjani Tassawa, Nijar.
Tasawa.
Oh, Tasawa. To, To gurin rubuta wanne ya sa double S.
Tasawa ne.
Ya ce, Sheikh, ina ziyara. A tambayarsa shine ya ce, menene ingancin littafin nan na sallolin nafila da ake yi a watan Ramadana? Shine tambayan ƙarshe.
To ingancin wannan littafi, Allahu a'lamu zance. Ni ban gan shi na salloli, ban gani kai tsaye daga Annabi alaihi salatu wassalamu ba, ko kuma rashin gani na ba shi yake nuna babu ba. Zai iya yiwa ilimi na ne bai kai gurin ba, zai iya yiwa ilimi na ne bai kai gurin ba. To amma in kuma ya zama na misali ba Annabi ba ne ya faɗa, to sai mu ɗauke shi a babin a ijtihadi ne na wasu bayin Allah wanda suka ga amfani zai amfanar da mutane na waɗansu na filfili da waɗansu abubuwa na alkhairi suka kawo mutane. Ba za a ce ba za a yi ba, za a yi insha Allah. Allah ya taimake mu.
Shikenan ma tambaya.
Insha Allah. Bismillah, gurguje sauri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tafsirin mu na Alqur'ani a cikin wata mai albarka, a wannan rana mai albarka na Juma'a, cikin sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda za mu tashi a aya ta 27 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda abin da muka yi a baya, mun yi magana akan surar ta fara mana da sifofin mutane uku, sifofin muminai da sifofin kafirai, Yahudu kenan, sannan kuma da sifofi na munafikai. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya mana bayanin waɗannan mutane, sannan kuma Allah ya kawo a cewan Ubangiji baya jin kunyan ya buga misali da sauro ko abin da yake ƙasa da sauro ko sama da sauro. Amma waɗanda suke muminai su ne za su yadda da wannan misalin da Allah ya bayar, kafirai kuma za su dinga musunsa, za su dinga cewa mai Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan. Allah ya ce ba wanda yake batarwa da wannan misali sai fasikai. To bayan Allah ya yi wannan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi a faɗinsa ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Kalma ta allazina yanquduna ahdallahi, allazina ɗin nan zai iya zuwa fi mawdu'i nasbin ne ala na'ati lil fasiqina, ma'ana ya zamanto mawdu'u nasbin shi ma wato yana biyan gurin nasaba ne na alfasiqina da ya gabata ɗin nan, sai ya zamanto na'ati ne, sifa ne na alfasiqina da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma yudillu bihi illa alfasiqina. Allazina sai ya zamanto na'ati sifa ne na alfasiqina din, shi ma sai ya zamanto ala mawdu'i nasbin maf'ulin bihi kenan, wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Sannan kuma in bai zamanto ala mawdu'i nasbin ba, sai ya zamanto kuma fi mawdu'i raf'in ala annahu khabarun li mubtada mahzufun, sai ya zamanto a mawdu'in raf'a ne amma na mubtada da aka share shi, taqdirin sai ya zamanto humul ladhina yanquduna ahadallahi. Kaga humu sai ya zamanto mubtada, alladhina sai ya zamanto khabar ɗinsa. To alladhina yanquduna ahadallahi, waɗanda alfasiqina ɗin nan da suke warware alƙawarin Ubangiji, min ba'di misaqihi, bayan an ƙulla alƙawarin tare da su, wa yaqta'una ma amara Allahu bihi ayyusala, suke yanke abin da Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yayi umarni a sadar da shi, wa yufsiduna fil ardi, suke fasadi a ban ƙasa ta hanyar yada jita-jita da hanyar yada kafirci da shirka. Ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ne haƙiƙanin asararru. To alladhina yanquduna ahdallahi, yanquduna ahdallahi, alƙawarin Ubangiji da suke warwarewa. Me ahdallahi? Alƙawarin da suka warware na Allah. Malaman tafsiri da dama sun tattauna. Wasu suka ce na farko, huwa alladhi akhazahu Allahu ala nabiyyi Adam hina akhrajahum min zuhurihim, shine alƙawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka na akan 'yan Adam, ala bani Adam, ala bani Adam, akan 'yan Adam, hina stakhrajahum min zahari Adam, lokacin da Allah ya fitar da halittu 'yan Adam daga jikin Annabi Adamu alaihi salam. Wa idha khadha rabbuka min bani in baka ko in ja, wa idha khadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum ko wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqula yawmal qiyamati ko inna kunna an hadha ghafilina. To wannan shine ma'anan ahadallahi, alƙawarin Ubangiji Tabaraka wa ta'ala. In ba wannan ba kuma malamai suka ce shine wasiyar Allah Tabaraka wa ta'ala na cewan a kalli sama, a kalli ƙasa, a kalli halittunsa, in an kalla za a gane shine Ubangijin da ya kowa, ya yi ka yi sama, ya yi ƙasai. To sai ya zama na kafirai ba sa kallon saman, ba sa kallon ƙasan. To wannan shine alƙawarin da aka ɗauka musu na cewan a lallai ya kamata su duba wannan abu, su yi koyi da shi domin su cika alkawarin da Allah ya musu na idan sun kalli Allah, in sun kalli halittun sama da ƙasa, za su gane hakikanin Ubangiji. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. To wannan shine alkawarin da aka ce subhanaka ko kuma ya zamana alkawarin nan ana nufin shine cika umarnin Allah akan abin da duk Allah ya ce a yi za a yi, abin da duk Allah ya hana za a hannu. To wannan shi ma yana daga cikin ahadallahi wanda suka zamana sun warware. Ko kuma aka ce abin da ake nufi da ahadallahi ɗin nan shine Allah ya yi alkawari idan manzon Allah ya zo Za su gaskata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za su bi shi. Amma Yahudu da manzo Allah ya zo, saboda munafurci da son zuciya irin na Yahudu, sai suka juya wa Annabi baya. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kaga waɗannan Yahudawa da muka ba su littafi, ya'rifunahu, sun san Annabi, suna sanar da shi, kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yadda suka san ƴaƴansu da suka haifa na cikin su. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wasu ɓangare daga cikin Yahudu din suna ɓoye gaskiya, alhalin kuma sun san gaskiya, Annabi annabin Allah ne. To shine ma'anan alladhina atina alladhina yanquduna ahadallahi, ki da juyawa risalar Annabi baya da suka yi, shine ma'anan yanquduna ahadallahi, sun warware alƙawarin da suka yi Ubangiji. Wani malama, wasu ma daga cikin malamai kuma suka ce a'a, ahadallahi ɗin nan shine alƙawarin da Allah ya ɗauka da annabawa da almajiran annabawa da za su zo daga baya, cewan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk annabawa da tun daga kan Annabi Adamu har ka zo kan ulul azmi minar rusuli, annabawa biyar ɗin nan wanda suka fi kowa girma, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, waɗannan ɗin nan gaba ɗayansu su biyar ɗin nan da sauran annabawa gaba ɗaya, tun kafin a halicci duniya a zo duniya, Allah ya riƙe alkawari cewa in manzon Allah ya zo, ko suna kan kujeran annabta, za su yi baya su ba Annabi Muhammadu guri. Wa iza khaza Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidina. To wannan ayar ita ce, wannan ayar ita ce wanda Allah yake faɗa wa idza kadallahu misaqan nabiyina, alƙawarin da suka yi da annabawa, lama ataitukum min kitabin, gashi na baku littafi, wa hikimatin, na baku hikima, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sai aka samu wani annabi ya zo daga baya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana gaskata abin da kuka zo da shi, la tuminun bihi, kun yadda za ku yi imani da manzo Allah, wala tansurunna, kun yadda za ku taimake shi, qala aqarartum, kun tabbatar, wa akantum ala zalikum isri, kun riƙe alƙawari cewa in manzo Allah ya zo za ku yi imani da shi, qalu aqararna, annabawa duk suka daga nu suka ce Allah mun yadda za mu bi Annabi Muhammadu, qala fashhadu, sai Allah ya ce to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ma na shiga cikin masu shaida tare da ku. To wannan shine ma'anan allazina yanquduna ahadallahi. Ahadallahi ɗin nan, annabawan da suka zo su ba su saba alƙawari ba, sun bi Annabi Muhammadu, amma sun zo wa mutanensu da Annabi Muhammadu, kaman a dukkan su sai da suka yi bishara da Annabi Muhammadu. Daga cikin su na ƙarshe ƙarshe shine Annabi Isa ko, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmadu. Annabi Isa yana albishir da zuwan manzo Allah, amma sun karanta sun gani da yake ba Yahude ba Yahude ne, Annabi kuma da ya zo sai ya juya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi. Bayan wannan sai Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusala. Wa yaqta'una, ba ma warware alkawari ba, wa yaqta'una, suna yanke ma amara Allah bihi ayyusala, abin da Allah ya umarni a sadar da shi, min silatil arhami, na sadar da zumunci, wal qaraba, da dangantaka. Amma wal lafzu amun fi kulli qati'atin la yardahu Allah, ba wai iya yanke zumunci ba, lafazi ne ya shafi dukkan wani abin da Allah ya ce kar a yanke shi kuma suka yanke. Ka qata'i silati bainal anbiya'i, kaman yanda suka yanke sila tsakanin annabawan Allah. Su Yahudu da suka zo sai suka ce mun yadda da Musa, mun yadda da Ibrahim alaihimus salam. A su Nasara da suka zo suka ce mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi da sauran annabawa, mun yadda kuma da Annabi Isa. Manzo Allah yana zuwa sai suka ce, su kuma Yahudi sai suka ce ba su yadda da Annabi Isa ba, su kuma Nasara sai suka ce ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. To ai annabawan nan haka suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma huwa illa silsilatun min salasilil anbiya'i, Annabi can ne daga cikin can din annabawa, baya yankewa. Da haka sai yasa mu musulmai, saboda kar mu zamanto irin Yahudu ta yanda ba su yadda da Annabi Isa ba, kar mu zamanto irin Nasara ta yanda ba su yadda da Annabi Muhammadu ba, sai Allah ya ce mana amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi.
Sai muka yadda da dukkan annabawa. Yau da musulmi zai zo ya ce na yadda da duk annabawa, Annabi Isa ne ban yadda da shi ba, sunan shi arni. Duk yanda zai zo yi ta ashhadu an la ilaha illallah, ba za ta taimake shi ba sai ya yadda da Annabi Isa. To su kuma Yahudu sai ya zama sun ce ba su yadda da Annabi Isa ba, su kuma Nasara ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. To kaga sun yanke sila tsakanin annabawan Allah, bil imani bil ba'd, ta yanda suka yi imani da wani sashi, wal kufri bil ba'd, suka kafirce da wani sashi. Wa qat'il arham, ya zamana suna yanke zumunta a tsakaninsu. Wa tark muwalatil mu'minina, ya zamana kuma sun watsar da muminai, ba su tare da muminai. To wannan shine wa yaqta'una ma amara Allah bihi ay yusala. Sannan wa yufsiduna fil ardi, wa yufsiduna fil ardi, suna yin sabo a bayan ƙasa, bil ma'asi, ta hanyar bayyana sababbuka, suna yaɗa barna a bayan ƙasa, wal fitan, da tayar da fitintunu ta hanyar tsokanan yaƙi da munafurci, su haɗa kai da Quraish a zuwa yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal man'i ala al imani, suka tara wasu ma suka hana su su yi imani. Wa itharati shubahati hawla al qur'ani, da yanda suke kawo shubaha, suna tayar da shubaha akan Alqur'ani. Yanzu Allah ne zai dinga buga misali da sauro? Yanzu Allah ne zai dinga buga misali da gizo-gizo? Allah sai ya ce musu inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. To duk wannan yana daga cikin hali irin na Yahudu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika, kaga waɗannan Yahudawa, humul khasiruna, su ne asararru, allazina stabdalu dalalata bil huda, wanda suka zaɓi bata akan shiriya, wal azaba bil maghfira, suka zaɓi azaba akan yafiyar Allah. Fasaru ila naril mu'abbada. Shikenan Allah shi kuma sai ya ce to ku tafi zuwa wuta, suka tafi zuwa wuta wacce take har abada. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, kaifa takfurun.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو
Na'am. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ta ne istifham ne amma littawbihi wal inkar, saboda Allah yana zargin su, yana musu inkari. Kaifa, yanzu ku Yahudu ta yaya, ta yaya, shine kaman Allah yana zargin su kenan, ba wai yana tambayan su ba. Istifham ne littawbih da yake gwada zarki wal inkar. Ma'ana kaifa tajhaduna al-khaliqa, ya za ku yi musun Allah mahalicci, wa tankiruna sani'a, ku ya zamana kuna musun cewan Allah shi yayi komai. Shine kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku kafirce wa Allah, wa kuntum amwatan, da fa babu ku gaba ɗaya ma, Allah bai halicce ku ba. Fa ahyakum, sai Allah ya zo ya raya ku, ma'ana ya fito da ku duniya, ya halicce ku. Bayan ya halicce ku, thumma yumitukum, lokacin da kwanakin ku suka kare Ubangiji shi zai kashe ku. Thumma yuhyikum, sannan bayan kun mutu akwai ranar kiyama, Ubangiji shi zai tashe ku. Summa ilaihi turja'una, sannan gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala za a komar da ku. To wannan ai akwai abin mamaki, baka nan ya kawo ka kana nan, kana nan ya raya ka, bayan ya raya ka ya kashe ka, bayan ya kashe ka ya tashe ka, amma kuma ya zamana kuna inkari. To shine Ubangiji yake cewa kaifa takfuruna, wannan ana zargin su ne, zargi ne. Kaifa takfuruna, ta yaya za ya zama kun kafirce, wa kuntum amwatan, bayan da kun kasance matattu babu ku, fa ahyakum, Ubangiji ya raya ku ta hanyar da ya halicce ku, thumma yumitukum, sannan shi zo zai kashe ku bayan ajalin ku ya kare, thumma ilaihi, thumma yuhyikum, sannan shi zai raya ku kuma ku tashi ranar kiyama, thumma ilaihi turja'una, sannan gare shi za ku koma.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. الله أكبر. هو الذي خلق لكم ما في الأرض, هو شيء الله تبارك وتعالى allazi shine wanda khalaqa lakum ma fil ardi, ya halitta muku abin da yake ƙasa gaba ɗaya, jami'an gaba ɗaya, duk abin da ka gani Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halitta muku shi. Komai ka gani Zaka iya zuwa ka kalli yanzu akwai waɗansu abubuwa. To in Allah ya ce shi ya halicci komai, ya za mu yi abubuwan da yanzu zaka ga Turawa suna yin wasu dabbobi, sai ka ga an je an ɗauko maniyin damisa, an ɗauko maniyin zaki, an ɗauko maniyin kare, an ɗauko maniyin kura, duka a narka su guri ɗaya a haɗa su, sai a sa a cikin wata dabba sai ta haifi wannan abin. Shi ba kura ba, shi ba kare ba, shi ba damisa ba, shi ba zaki ba, duka hudun kuma shi ne. Duka hudun kuma shi ne, amma ba kuma ko ɗaya daga cikinsu ba ne, amma kuma duka huɗu shi ne. Kuma duk suna yi. Shi ne irin abin da zaka dinga ganin su a hannun celebrities yanzu suna yawo da shi, kaga wani abu kare-kare, kura-kura, zaki-zaki. Eh, to wannan yanzu Allah ne ya halitta ko Turawa ne suka halitta?
Allah.
Dalili?
Ilimin sa ne.
Allah ne ba su ilimin. Ai abin da za ku lura shine ta yadda za ku gane Allah ne ya yi shine su yi nasu mana ba tare da sun koma halittan Allah ba. Ka gane? Su fitar da halittan su ba tare da sun ɗebo daga jikin zakin da Allah ya halitta ba, ko daga jikin damusan da Allah ya halitta, ko daga jikin kuran da Allah ya halitta. Don haka wannan halittan nawaye? Halittan Allah ne. Kuma sannan da Allah ya ga dama, da Allah ya so in sun sa sai ka ga bai yiwu ba, amma Allah sai ya ga dama kuma sai ya ba su sai suka yi. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa huwal, duk wani abu da zaka iya kallo, sawa'un an kera shi daidai da irin wannan biran, daidai da handset ɗin nan, in ka bisa tasalsul tasalsul ɗinsa sai ka je sai ka gan shi daga jikin wani abu ne da Allah shi ya fara halittan wannan abun, aka ɗauko aka kera wannan abun. To sai sa Ubangiji yake cewa huwal ladhi, shine ubangijin da khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah ya halitta muku abin da yake kan ƙasa. To a nan gurin yana da kyau mu yi wata wiƙifa tare da yin izala. Za mu yi wata wukufa tare da yin izala, tare da kuma nasiha. Izala su ji da kyau, domin Allah ya jarrabe su da ciwon raina annabi. Izala Allah ya jarrabe su da ciwon raina annabi. Zaka ga kullum in mun zo mun ce an yi duniya da lahira dan Annabi Muhammadu, sai su ce wallahi ƙarya ne, duniya da lahira ba dan Annabi Muhammadu aka yi ba. Haka ne? To muna musu nasiha da su ji tsoron Allah, su duba gashi a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da kuka gani a doron ƙasa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci wannan abin lakum wa ku. Yanzu in na zo na ce bishiya Allah ya halicce ta dan na yi ƙarya? Ban yi ƙarya ba. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Naga teku ruwa nace Allah ya halicce shi dan ni, na yi ƙarya? Ban yi ƙarya ba. Idan na ga duwatsu nace Allah ya halicce su dan ni, na yi ƙarya? Sannan kuma dukkan su wa in min shay'in illa yusabbihu walakin la tafqahuna tasbihahu, dukkan su suna bautan Allah.
Bihamdi.
Dutse yana bautan Allah, ruwa yana bautan Allah, ƙasa tana bautan Allah. An gane? Walar da wada'aha lil anami, ƙasa ma Allah ya halicce ta dan kai, kuma suna bautan Allah. Sannan kuma Allah ya ce yayi dan kai. Kai sai in an zo an ce an yi ka dan Annabi Muhammadu, sai ka zo ka ce wallahi ƙarya ne, ba dan annabi aka yi mu ba. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ai ayar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna ba ta cin karo da cewan Allah ya yi ka dan Annabi Muhammadu. Ko kun fahimci wannan? Allah ya yi ka dan Annabi Muhammadu, amma kuma Allah ya yi ka dan Annabi Muhammadu kuma dole ka bauta wa Allah. Ba haka ba ne ba? Kamar yanda Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kowane abu yana bautan Allah yana yin tasbihi. Ruwa yana bautan Allah yana yin tasbihi, amma Allah ya ce na halicci ruwa dan kai. Haka ne? Duwatsu suna yin tasbihi suna bautan Allah, Allah ya ce na halicce su dan kai. Ƙasa tana yin tasbihi, Allah ya ce na halitta dan kai. Ashe kai ma ko kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, kana umara, kana dukkan ibadu, ba shi yake gwada Allah bai yi ka dan Annabi Muhammadu ba. Kamar yadda waɗancan abubuwan suna bauta aka yi su dan kai, kai ma kana bauta an yi ka dan Annabi Muhammadu. An gane? Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To idan ka duba cikin Alqur'ani za ku ga abubuwan mamaki. Kamar misali in ka je cikin Suratul Jasiya, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ubangiji ya yi maka, ya sahare maka duk abin da yake cikin sammai da ƙasai, duka fa Allah ya yi dan kai, jami'an gaba ɗaya, minhu daga gare shi. To dan me zaka ce ba yi ka dan Annabi Muhammadu ba, in dai ba wani kufula da raini da gilli da hassada da mutum yake wa Annabi Muhammadu ba? Yanzu kai a mazauninka na kaskantaccen ɗan adam mai yin zunubi, kullum ya tashi a cikin zunubi, ya kwanta a zunubi, Har alfarma kai wa manzon Allah dan an ce an yi ka dan Annabi Muhammadu, kai wa mutum alfarma. Yana nan daga cikin wani fitsararren mutum a nan garin, ɗan tashan Dutsen Tanshi, lalatacce, mutumin da ko har yau ana kokuwan ya fitar da mahaifinsa, ya fitar da ubansa, ya kasa. Amma za ku ji irin maganganun da yake gaya wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ko maganganu da ya yi kwanaki, sai da ya zo yana magangana, an je mutane su je cikin kabarin manzo Allah suna ta shirka, suna kaza, an je a ce ka juya ka kalli alƙibla. Muna maka mun je kana wani balarabe zai ce mana mun kalli raudar Annabi mun yi haka muna munajati, kawai ya zo ila alƙibla ila. Nace malam, ila alƙibla sallah nake yi zaka ce in kalli alƙibla? Ita alƙibla ita ce Allah? Ai ba ita ce Allah ba. Sallah nake yi zaka ce in kalli alƙibla? Nace Annabi zan kalla, wancan qiblatus salati ne, shi kuma Annabi qiblatul ashiqina ne. Soyayya na zo mai, ba bauta mai nake yi ba. Allah nake bautawa ba manzo Allah nake bautawa ba. Wancan qiblatul ibadati ne, ta'budullah, wannan kuma qiblatul ushaqi ne, u'abbiru an madahu bi, an gane, wa amiki shauqi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai da yana kallo na, na ci gaba da addu'a na, na tafi. Kuma duk abin da suke gaya muku, ai Madina in kun je Saudiya garin Wahabiyawa, ƙaryar banza, mun je mun gani, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Abu biyu ne a Saudiya, abu biyu. Akwai Wahabiyawa waɗanda suke da'awan ilimi, su ake kira da Alu Sheikh. Akwai kuma Alu Sa'ud masu yin mulki. To in ka je wahabiyanci, in kana son ka ga wahabiyanci a ƙasar Saudiya gaba ɗaya, guri ɗaya za ka je ka ga wahabiyanci. Tafi jami'a na Madina, jami'ar Madina, in ka je can kan za ka ga wahabiyanci santsar a cike. Amma in ka shigo cikin gari, wallahi in sun ɗauke mu tasi muna musu batun wahabiyanci, su ba su ma san meye ma wani wahabiyanci ba. Ba ruwansu da wani wahabiyanci, ba ruwansu. Nan yanda kake ganin mutanen mu su zo sun ɗauki abu da zafi, sun mai da kansu wawaye, sun mai da kansu ƙauyawa. Mutum ka je ka sako wani gemu tar, ka kwashe nan, ka ɗangala kafan wando, ka fito wani iri malam muhula, walakanta kanka. A can ka je duk ba za ka gani ba, ba za ka gani ba. Ba ruwansu, ba ruwansu. A zo ana sallah ana ta wani ajanu, ana wani jilsatul istira, wallahi duk ba sa yi, wallahi duk ba sa yi. Wanda kaga yana yi, to wanda yake irin can ya kwaso virus ɗinsa daga Jami'atul Islamiyya ne. Mun je muna gaban rauda muna zaune, wani kawai sai ya zo da fushi yana kumbura kumbura fa. Na ce, ya sai diya dai a gaban Annabi kake fa? Na zo ne za mu tattauna akan wani abu saboda a Najeriya na ji. Ce yanzu kai dan rashin albarka ba koya maka ladabi ba, ana la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, a gaban Annabi muna cikin rauda ka zo ka ce ka za ka yi munajati, za ka zo ka tattauna da ni akan wani abu. To za ka je ka ga duk ƙarya suke yi. Hatta cikin raudar Annabi in ka shiga, abin mamaki, in ka ɗauko Dalailul Khairati, malaman su na nan me suke cewa? Dalailul Khairati shirka ne a ciki, sunayen nan duk ƙarya ne, sunaye biyar ne ya tabbata. Wallahi duk sunayen Dalailul Khairati suna rubuce a cikin raudan manzon Allah, suna rubuce. Kai hatta baitin da suke inkari na balaraban ƙauyen nan da ya zo, an gane, wanda da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Hadisin Utubi ko, ya ce da ya kwanta gengedi, Utubi sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mai ilhaqil a'rabi, je ka haɗu da wancan balaraban ka ce in ji ni Allah ya gafarta masa. Yace ka ce shine balaraban yake faɗa, ya khaira ko man dufinat fil qa'i a'zumuhu fa taba min ibihin alqa'u wal akamu nafsul fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afafu wa fihi al judu wal karamu. Duk wahabiyawan duniya sun yi challenging baitin nan, suna mai kaza fa suna, amma kana zuwa jikin raudar manzo Allah zaka gan shi a rubuce. In wahabiyanci ne za su bari? Da haka mamlaka sai sa wannan shi a waliyul adi na Saudiya za ku ji suna ta zagin sa, dan iska ne, ba almane ne, bai kaza. Ya ta san musu sai ya ga bayan su, kuma da albarkan Annabi sai ya ga bayan wahabiyanci a Saudiya. Saudiya ba garin wahabiyanci ba ne. Da haka in ka je ma liman daga yayi ehem kala in ya ce mara kyau akan waliyul adi, ranan a prison zai kwana, a prison zai kwana. A ƙwarai da gaske. Nawa aka kama limaman su? Ba gashi suna ta faɗa ba? Kuma in ƙarya ne su fito su ce ƙarya muke. Yawa Saudiya ba abu ne guda biyu. In ka ce min Alu Sheikh wahabiyanci, su suke idarar wahabiyanci, suke gudanar da wahabiyanci, wannan na yadda. Amma Alu Sa'ud wallahi ba ruwansu da wahabiyanci tun daga kamanni.
Zaka gane ba ɗaya suke ba. Zaka gan su gemun su haka haka, su kuma waɗancan su kwashe nan su cika nan. Kaga ai tun daga nan kuma su a gurin su meye gemu a wajen su? Farilla, faralin farilla ne. Haka suka mai da farilla, a suka mai da gemu. Amma kaga ba su taɓa hawa kan mimbari ko su des ko Shirem ya hau ya ce Allah ya tsine wanda ba su barin gemu ba, daga ciki har da sarkin Saudiya da Waliyul Ahadi. Ko suna yin haka? Ba sa. Tun daga kan shi Sa'udu din, dukkan su ba su barin gemu, iya gashin baki ne da ɗan nan ɗugusgus suke bari. Da haka muna gaya wa 'yan uwa su ji da kyau, Saudiya ba garin wahabiyanci ba ne. Saudiya ba garin wahabiyanci ba ne. Kuma zaka je ka ga duk wani ma'azir na manzo Allah da suka ce a rushe, wallahi sun ki su rushe. Sai yasa akwai feji mai suna Ma'alimul Madina, yana nan. In ka tafi, duk abin da ka sani na tarihi yana nan. In ka je fejin zaka gan shi, ba su rushe ba. Hatta cikin Baki'a, Allah ya kai ku wata rana, kuna shiga hannun dama direct, kana shiga cikin Baki'a, kabarin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da kabarin 'ya'yan Annabi, da kabarin manyan sahabbai. Da haka kana shiga za ga wani mai dogon gemu, yalla ilal amam, ilal amam, yana kora, ba ma ya son ku tsaya a jiki. In ka je ka tambaye su wai da Allah nan kabarin waye, sai ka sun ce maka ba mu samu hadisi ya zo ya ce mana nan kabarin wane ba ne. To in banda ba wahabiye, kana jiran sai annabi ne zai ce maka hadisi an fulanin, an fulanin, haza kabaru fulanin? Saboda Allah, haba wahabiya, haba wahabiya, haba wahabiya, a dai gyara salo, a dai gyara salo. To abin da ya sa muka yi wannan maganan, ku gane duniya da lahira duka arzikin manzo Allah yake ci. Duk wanda ya ce ba arzikin annabi yake ci ba, ba arzikin annabi yake ci ba, to ba Yahudi ne. Duk wanda ya ce ba arzikin manzo Allah yake ci ba, ba Yahudi ne. Duk wanda ya ce annabi bai da albarka, kafiri ne, ka'inan man kana. A ce annabi yana da albarka, ka ce annabi bai da albarka, sunanka kafirun, kafiri. Yawa, to za ka samu wannan wawa na garin nan namu yana nan dan tashan Dutsen Tanshi, ana magana ka zo kana sa baki, baka iya jan baki ba, baka iya karatu ba, baka iya komai ba, sai cin mutuncin bayin Allah da zabge darajar annabi da nuna annabi bai kai ba. To kar ku yadda ku bi waɗannan. Wannan yana nuna maganar da muka faɗa ɗazu, wancan bayar Allah da ta yi tambaya cewan wai za ta bi ɗan izala sallah, kar ki bi shi. Kar kowa ya bi ɗan mutum yana cewa annabi mutum ne irinsa, annabi yan iyayen annabi suka bi shi sallah, ka bi banza, ka bi banza. Har ka yadda ka bi, sai dai ka tabbatar bai da wannan aƙidar, ka tabbatar bai da wannan aƙidar. To wannan kuma, amma mu Allah ya gaya mana komai na duniya ma Allah ya yi shi dan mu ne, wanda dan ka fahimci duniya ba wacce tsiya bace a gurin Allah. Manzo Allah kai faɗa ya ce da duniya ta kai fuka-fikin sauro daraja a gurin Allah, da Allah ba zai ba wa kafiri dama ya sha ruwa ba. Haka ya faɗa. Ka duba Suratu Ibrahim, Allah ya halicci komai dan mu. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an, ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da 'ya'yan tsirrai, arziki ne gare ku. Wa sakhkhara lakumul fulka litajri fil bahri bi amrihi, Allah ya sakhare muku yayi jirgin ruwa dan ku, jirgin ruwan nan ya dinga tafiya cikin kogi bi amrihi, da izinin Ubangiji. Wa sakhkhara lakumul anhara, Ubangiji yayi koramai ya yassare su dan ku. Haka ne ko? Wa sakhkhara lakumush shamsa wal qamara da'ibain, hatta rana da wata dan mu Allah yi. Ana an yi ka dan annabi, wallahi ni ba yi ne dan annabi ba. Allah ya sa kar a yi ka, ka tafi a haka, ka je ka ga yadda za ka shiga. Lalatattun mutane kawai. Da'ibai ne. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahara, Ubangiji dare da rana ya yassare dan ku. Sannan wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka tambayi Allah, Allahu akbar, sai Allah ya baku. Allah ya ba mu duk abin da muka tambaye shi zai baka, amma kana yi wa annabi rashin kunya, ba wahabi. Sannan an taba ka mu sunna, sunnar me? Ka zabtare annabi ta ƙasa, ka zo kana cewa wai kai kana bin sunnar annabi. Ƙarya kake, ba sunnar annabi kake bi ba, ka dai bi wani abin daban. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in za ku ƙididdige ni'imar Allah ba, in za ku irga su ba za ku iya ƙididdige su ba. Innal insana la zalumun kaffar, dama dan adam bakin azzalimi ne, kaffar, mai yawan kafircewa ni'imar Allah. To babu azzalimi, babu mutum mai kafircewa ni'imar Allah irin ba wahabiyan da yake cewa annabi bai kai ba. Duk wanda yake raina annabi babban azzalimi ne, babban mai kafircewa ni'imar Allah ne. A cikin Suratul Nahl Ubangiji yana faɗa wa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amrihi. Allah ya yi muku wan nujumu, afwan, musakharatun bi amrihi. Allah ya yassare muku dare da rana da wata Da dare da hasken ranan da kuma ranan da kuma wata. Wan nujumu, ga taurari, musakharatun, malam, an yassare su bi amrihi, da izinin Ubangiji. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqiluna. Amma aya ne, aya ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga masu hankali. Ba wanda ya kawo wa mutane fitinar raina annabi a duniya da wannan shegantakan irin Ibnu Taymiyya. Duk shi ya jawo wannan bala'i. Duk kabbin malaman duniya karan kaf, billahi allazi la ilaha illa huwa, kubi ba malami ɗaya da ya fito ya ce tawassuli da annabi shirka ne. Ba malami ɗaya da ya fito ya ce tawassuli da annabi haramun ne. Wannan mutumin harrana shi kaɗai ne ya zo wa mutane da wannan bala'i.
Kafin sa kenan.
Eh, kafin sa babu. Shi kadai ne ya fara kawo mutane wannan musibar. Shi kadai. Mutum kawai ka zo ya koya muku raina annabi, ku dinga bin sa. Dattijan biri kawai, Allah ya sauƙi. Sannan suratul Luqman, Ubangiji yana faɗa: Allahu sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaikum ni'amahu ko zahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi wala hudan wala kitabin munir. To irin waɗannan ayoyi dai suna nan. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala yake gaya mana a cikin suratul Baqara ɗin nan: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Na'am, sai Allah ya ce tabaraka ta'ala summastawa ila sama'i. Aha, nan ma bari mu yi karo da wahabiyawa. Summastawa ila sama'i. In sun tashi wahabiyawa, a cikin Alkur'ani akwai abu biyu. Akwai summastawa ila, akwai wato istawa ila, akwai istawa ala. To istawa ila kusan bamu da saɓani da su dukka da mu da su. Ma'ana in ka ji istawa sai ila ya biyo bayanta, ma'anan istawa ɗin ƙasada, ya nufi yin abu. An gane? Yawwa, Allah ya nufi, ba ya yi istiwa'i da fassarar da su suke yi na cewa ya zauna akan al'arshi ba. Kun fahimta? Shine ma'anan istawa ila sama'i. Bayan Allah ya yi wannan istawa ila sama'i, sai ya nufi sama. Nufa a nan ya ba mu saboda zuwan istawa ila. An gane? Fasawahunna sab'a samawat, Allah ya yi su, ya daidaita su a sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san komai. Sannan to akwai kuma istawa ala. An gane? Akwai istawa ala. Me ya ma'anan istawa ala? To istawa ala a larabci yana da ma'ana guda biyu. Yana da ma'ana haƙiƙi, yana da ma'ana majazi. Istawa ala ma'anansa haƙiƙi shine alqu'ud wal julus. An gane? Zama, ka zauna kamar yadda nake zaune ɗin nan, kamar yadda khalifa yake zaune, kamar yadda duk kuke zaune ɗin nan. Ana nufin istawa ala, ma'ana ka daidaita kan wani abu, ka zauna. To wannan a haƙƙin Allah mustahil. Allah baya haka, Allah baya zama, ma masana min lugu. An gane? Istawa ala da ma'anansa shine Ubangiji yake faɗa litastawu ala zuhuri, ala zuhuriha, akan abin hawan ku. Allah ya ce litastawu, ku daidaita, ala zuhuriha, akan gadan bayanta. An gane? Fa idastawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Aha, fa idastawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Istawa ala nan bi ma'ana ka zauna daram daram, ka daidaita. Kun fahimta? To wannan duka korarre ne a haƙƙin Allah. Don haka daga lokacin da ka zo ka ga wata aya, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, an ce maka ala, istawa ala, to ka kore wa Allah mubasharatan cewa Allah ba zama yake yi ba. Kai ne kake buƙata yanzu duk wanda ya ka ya ce Allah yana zaune akan haka, ga wata kujera sunanta al'arshi, ai malam, da shi da mai bautan Lata da Uzza ɗaya suke, da shi da mai bautan gunki duk ɗaya suke. Kun fahimci wannan? To sannan sai ma'ananta na majazi, shi kuma istawa ala ma'ana kaman yanzu, walillahi almasalul a'la, a samu shugaban ƙasa a zaɓe da za a yi, a yi zaɓe, ya hau kan garan mulki, a ce an rantsar da shi yanzu shine shugaban ƙasa, sai ka ce istawa ala arshihi, yanzu ya daidaita akan gadon mulkinsa. Amma tsakaninku da Allah, zuwa za ka yi ka je ka gan shi ya zauna akan wani gado sunansa gadon mulki, ko kana nufin yanzu shi yake kula da al'amuran mutane, yake juya al'amarin ƙasa yadda yake so? Kamar yanzu Buhari, in ka ce istawa alal arshi, Buhari ya daidaita akan al'arshi, dan Allah ana nufin zaka je ka ga Buhari yana zaune akan wata kujera ne, ko zaka je ka ga Buhari ana nufin Buhari shi yake kula da harkokin Najeriya, shi yake kula da 'yan Najeriya, yake juyar da al'amuransu? Ba haka ake nufi ba? To wannan shine ma'anan istawa ar-rahmanu Alal arshi stawa, ma'ana Allah shi yake kula da bayinsa, shi yake kula da halittunsa, shi yake tadbiri. Iyaka wa iyaka ka yi tunanin istawa ala, Allah yana zaune. Daga mutum ya yi wannan itikadin ya fita daga musulunci. Kana yin wannan itikadin ka fita daga musulunci. Kuma ku duba ayoyi birjik na cikin Alkur'ani, daga Allah ya ce istawa alal arshi, to zaka ga ya biyo maka baya da ma'anan tadbiri, ma'ana shi yake juya al'amura. Ku duba suratu Yunus da Allah yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Ubangijinku shine Allah da ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. Thumma stawa alal arshi, Ubangiji sai yayi istiwa'i akan al'arshi. Me ma'anansa? Yace yudabbirul amra. Aha, shi yake kula da al'amura tabaraka wa ta'ala. Ma min shafi'in illa bi iznihi. Sannan in ka tafi cikin suratul Ra'adi, zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya maka, ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'alal arshi, sai ya ce wasakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Ka gani yanda Ubangiji ma'anan istawa ma'ana yudabbiru al-amra. Alqur'ani ba kawai wani ƙato wai sunan shi Ibnu Taymiyya ya je ya gino aqidar tajsimin sa kawai ya zo ya ce wa mutane Allah yana zaune har al'arshin sa yana kikiu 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 kikiu. Wannan ba daidai ba ne. An fahimta? To kai, aya ta ƙarshe wanda zan bayar ayoyi bakwai ne, amma ku ji wannan ayan ta cikin suratul Hadidi, ta fi abun ban mamaki da Allah yake cewa huwal ladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. Thumma stawa alal arshi, Ubangiji sai istiwa'i akan al'arshi, sai ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Duk abin da zai shiga ya fita Allah ya sani. Idan kun tuna, idan mun zo mun gaya musu muka ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa aina ma kanu wa huwa summa yunabbi'ukum bima amilu. Aha. To a nan zaka ji sun ce ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana maganan ilimin sa ne, saboda a ƙarshe ya kawo maganan ilimi. Ashe da yake tare da mu ɗin nan da aka ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum ɗin nan ko aina ma kanu, suka ce ai wannan ana maganan Allah yana tare da mu da ilimin sa ne. To a nan sai Allah ya ce thumma stawa alal arshi, sai ya ce ya alamu. Ashe in haka ne shi ma istiwa'in da me yayi da ilimin sa. Kun fahimta ko? Kaga wannan ayat ta ba su ansa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma ya ce yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju. Sai kuma a gaban fa ayar wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Gashi a cikin Ar-Rahman Allah ka ce istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi, sai kuma ya ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku aina ma kuntum. To haka kuma manzo Allah ya faɗa inna min afdali imanil mar'i, mafi kyan imanin mutum ay ya alama mutum ya san annallaha ma'ahu haythu ma kana. Allah yana tare da kai a duk yanda kake bi ilmihi. Mu ce ba mu gani ba, baka kuma ka isa ka yi wa annabi ƙari ba, ko sunanka Ibnu Taymiyya, ko sunanka Albani, ko sunanka Bin Baz, ko sunanka Usaiminu, baka isa ka ƙara wa annabi ba. Annabi haka ya tsaya, haka kai ma zaka tsaya, duk tsiyarka duk girman kanka. An fahimci wannan? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa ma'ahu aina ma kana. Kuma annabi ya ce cikan imaninka sai ka yadda Allah yana tare da kai. Sannan ranar ba za ku manta ba, ai mun karanta hadisai. Manzo Allah ya gaya wa sahabbai ya ce innal ladhina tad'unahu ko yawwa la aqrabu ko ila ahadikum min unqi rahilatihi. Allahn da kuke kiran nan yafi kusa da ɗayan ku sama da yanda kuke da kusanci da wuyan ababen hawan ku. An fahimci wannan? To wannan batun in ka ga a cikin Alkur'ani an ce maka istawa ila, ana nufin ƙasada. Amma in ka ji an ce maka istawa ala, to kuma wannan ana nufin istawa ala a haddin zatin Allah. Mustahil ka fassara istawa ala da zama. Mutum yana fassara ka ya zama musulunci, ya fita daga musulunci. Amma istawa ala da ma'anan kula da al'amura, juya al'amura, to shine ma'anan istiwa'in Allah. Mawaƙi yana cewa sun mastawa bishirun alal iraqi min ghairi saifin wa damin muhraqi. Haka ya faɗa mawaƙi, ya ce sun mastawa bishirun, sai aka samu bishiru ya yi istiwa'i alal iraqi, akan Iraqi, Min gairi saifin, ba tare da ya yi amfani da takobi ba, wa damin muhraqi, ba a samu tsartuwan jini ba. To tambaya a nan da aka ce, in na zo yanzu na ce maka istawa Ƙauran Bauchi ala Bauchi, Ƙauran Bauchi ya yi istiwa'i akan Bauchi, dan Allah waye zai zo ya kalli sama ya ce ga Bauchi, bari mu ga ko ƙaura yana sama? Dan Allah, in ba dabba ba, wa zai yi wannan tunanin? Sai dai hankalin kwakwalwan wahabiyanci kake da shi, an gane wannan kuma daban. To shine kaga gashi da aka ce Bishiru yayi istiwa'i akan Iraki, zaka je kaga Bishiru yana kan Iraki ne? Kana shiga Iraki sai kaga an ce ga Bishiru can a sama yayi istiwa'i, yana zaune kan Iraki. Saboda Allah, haka ake nufi? To amma saboda aqidar su ta tajsim, sai suka ce ina, ana nufin istawa ba ma'anansa shine Allah yana zaune. Ibnu Taymiyya ya ce har zaka samu ma Ubangiji in ya zauna akan kujerarsa zaka ji tana kuka, tana kikiu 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 kaman sabon siddi. Wallahi haka ya faɗa, wallahi haka ya faɗa. Mun sha karantawa a karatunmu na da muke a fejin Sarki Zaki, Silsilat Ibn Taymiyya fil Mizan. To wannan ita ce aqidar su. Jama'a, ku guji wannan aqidar. Duk wanda yake son ya haɗu da Allah lafiya, wallahi tallahi kar ya sake ya je wa Allah da irin wannan aqidun. Kar ka sake ka je wa Allah da aqidun wai Allah yana zaune. Allah yana cewa ma masana min lugu la ta'khuzuhu sinatu wala naw, gengedi baya kama Allah, laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. To suna nan daga cikin abubuwan da za mu ɗauko. Dama na gaya muku irin waɗannan ba mun faɗa akwai muharabatu tajsim ba, ya kan tajsimi da korewa Allah jiki tabaraka wa ta'ala, da nuna Allah daidai yake da sauran mutane. To wannan duk aqidar wahabiyanci ne. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu yaƙe su. Don haka shi wannan mutumin na garin nan tasonan Dutsen Tanshi, ya ji da kyau. Kai na farko ma tukunna kana buƙatar ma imanin ka ma tukunna ma ka saita shi, dan kai musuluncin ka ma bai ma inganta ba ma tukunna. Dan duk mai wannan aqidar da shi da mai bautar Lata da Uzza duk ɗaya suke. Musuluncin ka ma bai inganta ba, ballantana har ana maganar aqida ku zo kuna maganar interfaith. Yanzu mai maganar interfaith yana da aqida? Interfaith duk ba ku ne a cikin interfaith din ba. Kuma ba wani abu ba ne yasa kuka ji suna maganan wa Nura Khalid, batun cewa ya shiga interfaith, ya shiga interfaith, ba wani abu ba ne, sun gan shi a gurin maulidi ne. Wannan duk shine musibar, mun gano ku. Amma maganan interfaith, maganan interfaith, ba ga wani jibigegen gunkin ku a Kano shi ma dan interfaith din ba ne, shugaban interfaith din. Dan me ba ku kai masa hari ba? Ba su kai mai hari ba, sai yanzu kawai wani bawan Allah miskini ya shigo ku dinga wani interfaith interfaith. Masharranta malam, shirarul khalqi, kun zamanto ku ne masharranta, ba ku da wani abu. Ka zo kana huɗu ba kai ba wanda ya kuɓuta daga harcenka, yan uwanka salafawan ba su kuɓuta ba, musulmai ba su kuɓuta ba, ba wanda ya kuɓuta daga harcenka. Kowa kawai ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncin manyan bayin Allah. To ba abun mamaki ba ne tunda mutum bai da uba in yayi wannan kan, ai ba abun mamaki ba ne. Dan zina in yayi haka, wanda mahaifiyarsa ta tashi a yawon takari takari, me amfanin ka? Ka zo kana zagin manyan bayin Allah, kana zagin su, kana kiran iyayensu, kana cin mutuncin su. Allah ya gyara mana, Allah ya daidaita mana al'amura. Kuma a nan nake mika wani saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi. Yau ya kamata a ce wajen huɗuba a masallaci akan wannan muka yi huɗuba, to amma saboda kasantuwan goman ƙarshe na Ramadana sai muka yi amfani da wannan daman, ba mu san ko wata juma'an Allah ya kai mu ba. Saƙon da muke so za mu miƙa wa gwamnan jihar Bauchi, shi wannan gala hangan Dutsen Tanshi ɗan tasha da ya fito yake ta bambami da kurin baki, sai an ɗauki fili na mutanen Bauchi an ɗauka an bashi saboda zalunci. Fili yana cikin tsakiyar gari, guraren da 'yan Bauchi suke ake sa ran za a yi musu wani abin da zai amfane su, wai saboda zai yi sallan idi a ɗauka a bashi. To muna gaya wa gwamnatin Bauchi da yawunmu mu 'yan jihar Bauchi ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Ya tafi can wani jeji yankin can su Gwaram da sauransu, a je a ɗauki fili a gurin. In ma gwamnati za ta bashi nan ma kuma sai an tambayi 'yan jihar Bauchi a bashi ya je yin idin a can. Amma filinmu na nan muna son kayanmu, muna son a bar mana abinmu, abin da gwamnati ta ce ta ba wa federal government za a zo a yi gine-gine da zai amfani mutanen jihar Bauchi a gurin. Wannan shi muke so mu gani, shi muke so a zo a ba mu. In kuwa aka ɗauka aka bashi, to gwamnati ta tabbatar za ta ga rubuto, za mu rubuto application, duk gine-ginen gurin mu ma sai an ba mu.
Yawwa, sai in gwamnati tana son ta haddasa rikici, ta ɗauki kayan mutane ta ba wani mutum ɗaya fardi shi kaɗai, wannan kuma. Amma in ba rikici gwamnati take so ta haɗa ba, to ba mu yadda ba, ba mu amince ba, ba mu yadda ba, ba mu amince ba. In ba rikici gwamnati take so ta haɗa ba, ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Kayanmu ne na 'yan jihar Bauchi, ba za a ɗauka a ba wani mutum ba, kuma wanda kullum a cikin zagin gwamnatin yake. Wannan kullum a cikin zagin gwamnatin yake. Wannan shine abin da mu muke kira. Ba wani mutum, wani ƙato kawai da zai ci tuwo ya ƙoshi ya zo ya ga filin 'yan jihar Bauchi ya ce wai gwamnati ta ɗauka ta bashi. Wannan shine saƙon mu zuwa ga gwamnan jihar Bauchi. Ba mu yadda a bashi ba, da yawun 'yan jihar Bauchi ba mu yadda a bashi ba. In kuma an bashi, to za mu je gwamnati ta tabbatar da abin da ya rage a wajen sai an bamu, sai an bamu. In ko gwamnati bata shirya ka ba, to kar ta bashi. Wannan shine magana kawai. In gwamnati bata shirya ka ba, kar ta bashi. Wannan shine takaitaccen jawabin mu. Allah ya taimake mu, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.